Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
كل شيء خلقناه بقدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إنا كل شيء خلقناه بقدر. Ubangiji yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mu kowane abu mu muka halicce shi, mu muke kaddara masa komai da komai, komi komi muke mu wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Mu muka halicci komai kuma muka kaddara komai a kaddare. Nan yana shigar da imanu bil qadar, wato rukunan musulunci guda biyar ne kamar yadda aka sani. Al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tusuma Ramadan wa tahujja al-bayta lis-salati li sabila. Wannan shine arkanul islam. To arkanul imani ko guda shida ne. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwi murrihi. A musulunci shine tauhidi, kadaita Allah da gaskata manzon Allah cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kai sallah biyar, ka fidda zakka, kai azumin watan Ramadana, in ka samu iko ka je haji. Imani kuma abinda ake ajiyewa a zuciya, wannan kayan aiki ne na gaɓoɓi, wanda yake imani shine jagoran su gaba ɗaya, shine tauhidi din. Imani wanda yake zama a zuciyar kowane musulmi aqidarsa bayan wannan abubuwan da aka ishara da su na Islam, muqamul Islam, muqamul imani kuwa shine kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira, kai imani da Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da littattafansa da duk abin da aka ambata na lahira, da kuma kaddara ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. To akwai waɗansu mutane wanda ana kiransu kadariyawa. Kadariyawa su suna ce Allahu khalaqana, Allahu khalaqana wa nahnu khalaqna a'malana. Allah dai ya halicce mu, amma duk abin da muke mu muke yin abun mu. Allah dai ya halicce mu, abin da muke duk mu muke yin abun mu. Ma'anansa wai suka ce yaya in ka ce komai kaddara ne daga Allah, wato kana so ka maka wa Allah zalunci kenan. Wato Allah ya kaddara maka yin laifi, kuma ya sa a rubuta maka laifin, kuma ya sa ka a wuta. A'a, ba haka bane. Shi da Allah ya yi ka, ya yi maka hankali, kai kuma ka yi aikinka. In kai mai kyau a baka mai kyau, in kai mai muni a saka maka mai muni. Wato aqidar kadariyawa kenan. To wannan annabi yana kiransu majusu hadhihi ummati, su majusawa ne. Abdullah bin Umar yace duk mai wannan irin aqida ko an bashi Uhudu ta zama zinariya yayi sadaka da ita, Allah ba zai karba ba. Wato suna so su tarke Allah wai cewa shi kai dai duk abin da ka aikata in na alheri ne kai kai abin ka ba ruwan Allah zai baka lada, in na sharri ne kai kai abin ka ba ruwan Allah zai kama ka da laifin da kai. Amma in kace wai Allah ne yake sa ya tura ka ka je ka sha giya, ya tura ka je ka yi sata, ya tura ka je ka yi lalata, amma kuma ya ce a rubuta maka alhakin wannan abin kuma ya je ya saka a wuta, kana so ka ce Allah ya zalunci kenan. Allah shi Allah ya fa'alul lima yuridu ne, Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. Idan mutum ya faɗi wannan ya tuba ikon Allah, ya mai da Allah kenan kamar makerin mota. Makerin mota shi ya kera ta tasa ce, amma daga ya riga ya mika ta a kamfani ta zama kayan kamfani, shi bai san abin da take ciki ba. Kamfani ko in sun sayarwa wani, su ma ta fita hannunsu, tana hannun wancan wani, su ma ba su abin da take ba. Shi ko wani in an ɗauki shatar motar, shi ma bai ta koma hannun mai shata, bai san ma abin da take ciki ba. Allah Yaushe Allah zai rabu da kayansa har kayan nasa ya je aikata wani abin da ba ruwansa? Allah a'a. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da mu da ayyukanmu duk aikin Allah ne. Wato kowane abu da kaddara, Allah zai ya kaddara komai sai ya faru. Sun ba a yi ka ba aka kaddara komai shekara dubbai kamun a yi mu, kuma kowa in ya zo kan layin da aka kaddara masa nan ba zai kauce ba, ta kai zai bi. In mai kyau ne aka kaddara masa tun azal shi zai bi, in mai muni aka kaddara masa tun azal shi zai bi. Allah ya kiyaye. Kuma in an kaddara masa zai soma da mai kyau ya kare da mai muni, haka za a yi. In zai soma da mummuna ya karasa da mai kyau, haka za a yi. Kuma komi ya ishe ka dai manzo Allah da kansa ya je yaƙi, kafirai su kashe masa sahabbai, kuma ko da yake Allah yana cewa ba sun mutu ba ne, suna da rai, haka din ne kuma suna da rai, ba su mutu ba, shahada suka yi. Saboda haka musulmi ya kulle a zuciyarsa. Shehu Mushe Ibrahim na Kaula ya ce ya kamata musulmi kada ya zama kadari, kada ya zama jabari. Kadariya sun ce duk Allah ya riga ya yi ka, ya yi maka hankali, ya baka gabobi, ya baka lafiya, sauran abin da za ka yi kai za ka yi abinka. In kai mai kyau kai kai a rubuta maka, in kai mummuna kai kai a rubuta maka alhaki. To wannan shine kadariya ba kyau. Wato jabariya ko sun ce mutum yana da iko ne, ai duk abin da ka aikata Allah ne ya aikata. Idan ya tayi zai mummuna ce haka Allah ya yi, in ka hana ce haka Allah ya yi, ko menene in zai ce haka Allah ya yi, wato ya aikata mummuna ce haka Allah ya yi. To wannan ma ba kyau, aka ana kiransa jabariyanci kenan. Shehu ya ce ya kamata imanin mumini ya shiga tsakanin kadariyanci da jabariyanci. Wato su kadariyawa ba su kai inda ake neman su ba, su ko jabariya sun wuce inda ake neman su. Wanda ya ce duk abin da ka aikata, in kai sata, kai zina, ka sha giya, ba ruwanka, haka Allah ya yi, wannan ya wuce inda ake neman sa. Wanda gwace a'a, Allah ya yi ka, ya maka hankali, duk abin da ka aikata kai ka aikata abin ka, ba ruwan Allah, wannan ko bai kai inda ake neman sa ba. Yace ya kamata mutum ya zama kamar yadda Allah ya haɗa jini da tumbi a jikin saniya. Jinin yana nan a jikinta, tumbin yana nan a jikinta, a tatso nono baya kama da jini, baya kama da tumbi. To haka imaninka ya zama tsakanin jinin ƙadariyawa da jinin jabariyawa da tumbin ƙadariyawa, kai ka fito da nononka tsakani, kai dai kar ka yi nufin za ka yi mummuna, kai niyyan aiki mai kyau. In Allah ya maka muwafaka ka yi shi, alhamdulillah. In kuma ka aikata mummuna, maza maza ka ce kai ne ko shedan ne, ka ce shedan ne, ba za ka maka wa Allah ba. Saboda haka haka ya kamata musulmi ya kulle aqidarsa ta kaddara, imani da kaddara. Duk abin da Allah ya hukunta, idan ka yi kyau ka gode wa Allah, Allah ne ya yi mai kyau din ya jingina maka don ya yabe ka ya baka lada. In kai mummuna ko maza maza kai nesa da mummunan, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaitan ne, ka tuba wa Allah yadda Allah ya ce. Allah ya ce in kai laifi ka tuba, ba shi kenan ba. Da shine yayi maka laifin, ai kaga ba zai ce ka tuba ba. A kai ikhtiyarin kana da dan ikhtiyari. To in kai mummuna abu ka tuba wa Allah, ba Allah ne yayi ba, kuma kai baka isa ce kai ne kai ba, dun baka da kaddara, kaddara ce ta Allah. Inna kulli shay'in khalaqna bi qadar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Amma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Wato da halitta halitta da matar da halitta da tayar da halitta duk ba wani abu ne mai wuya ba mu a wurin mun ji Allah. Illa wahidatun, kaman abu ɗaya ne, kaman kalima ɗaya ne, kun ɗin ma yayi nauyi, kun fa yakunu ai yayi nauyi. Yanzu zaka ce wa idon ka dubi nan, sai ka ce ido dubi, ya duba. In zaka ce hannun ka ya ɗauko abu kaza, sai ka ce hannu ɗauko mini. A'a, sai kaga kawai ka gani, sai kaga kawai ka ɗauka ai. To haka Allah in yayi nufin yin abu ka sai abun ya nan da nan, nan da nan sai ya faru, ba sai an ce kun ba, kun din ma ai nisa. In an ce komai, in ka kimta idon ka sai ya ce kun, in ka rufe idon ka sai ya ce kun, in ka buɗe hannunka, in ka taka kasa, in ka daga sai ya ce kun, ai kun din da yawa. Kawai in yayi nufin abu sai kawai abu ya faru, subhanahu wataala. Kalamhim bi basar, Kaman kifta ido, in ji Allah, kaman kifta ido. Wane ma kifta ido a sauri? Aw huwa aqrab, kalamhil basari aw huwa aqrab.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Walaqad ahlakna ashiya'akum fa hal min muddakir. Irin mutanenku ya ku mutanen Makka kafirai, irin mutanenku kafiran annabi Hudu, kafiran annabi Nuhu, kafiran Annabi Salihu, kafiran Annabi Ludu, duk kafirai dai kun ji yadda na yi da su ko? Mun halakar da mutane irin ku, to fa hal min muddakir. Ya kamata mai tunani yayi tunani, kada a yi irin abun da suka yi, balle a yi muku abun da aka yi musu.
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Duk abin da mutane suka aikata, kafiran nan ko musulman nan, duk kowa abin da ya aikata, abin da duk suka aikata gabaki ɗaya, in ana so a ware waɗancan kafiran ma ce duk abin da suka aikata yana rubuce. Ɗan kamun da aka yi musu, akwai babban kamun da za a musu a lahira fiye da wannan, yana rubuce. In kuma ana so a haɗa gaba ɗaya ce kai dukkan kowaɗanne ne ma abin da duk suka aikata yana rubuce. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Duk abin da ka faɗa da bakinka, duk abin da ka aikata, mala'iku suna nan suna rubutawa. Ko suna rubuta wannan ba wai suna taimakon Allah ne ba, a Allah ba abin da yake mancewa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Kullu shay'in, duk abin da suka aikata, faluhu suka aikata shi, fi zuburi, yana rubuce littafi.
وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu saghirin wa kabirin mustadar. Ayyuka dai ko waɗanne iri, maganganu dai ko waɗanne iri, kullu saghirin wa kabirin, da ƙarami da babba, kowannen su mustatar yana rubuce. Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsiha wajadu ma amilu hadira. Idan mutum ya je, mutane sun je lahira sun duba littattafan su, musamman masu mugun littafi, su ce a'a, wani irin littafi ne wannan? Duk abin da na aikata komai kankanta sa gashi ina ganin sa a rubuce, komai girman sa gashi a rubuce, bai barin kowanne.
إن المتقين في جنات ونهر.
Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. To an yi maganan kafirai, an faɗi sakamakon su, zuƙu masta saƙar. To za a shiga maganan masu tsoron Allah wanda suke su muminai ne, su kuma za a yi maganan su. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Lokacin da ake wahal da kafiran nan, ake musu azaba, ana jan su a wuta, yawma yushabuna ala wujuhihim fi nari ala wujuhihim zuqu masa saqar, ana jan su a wuta, ana azabtar da su, ana she gashi nan kudan ana wuta. To lokacin in sahabbai sun ji tsoro sai a kawo a ce a'a, layin su daban fa layin ku daban. Innal muttaqina, masu tsoron Allah irin ku a lokacin, fi jannatin, suna cikin aljanna ne, wa naharin, da magudanan nan da kuka sani na aljanna.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Har ma sun wuce aljanna, sun je wurin zama wurin Allah, wurin zama na gaskiya, wurin zaman masu gaskiya, wurin zaman gaskiya. A ina ne? Inda malikin muqtadir, a wurin Allah mai iko mai kudura, ar-Rahman.
سورة الرحمن عز وجل مدنية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Inda malikin muqtadir ar-Rahman. Idan mutane sun je aljanna, Allah ya kai mu aljanna. Tun daga farko tukuna lokacin da ake taron kiyama, an ba da izini a hisabi, an ba da izini a hisabi. To da an soma hisabin nan sai a zo mala'iku su ɗebi waɗansu mutane daga cikin manyan bayin Allah, sai su ga cewa ina za ku da mu, ina za ku da mu, ina za ku da mu, ila aina, ila aina, ce aljanna za mu kai ku. A'a, ba aljanna, ku kai mu wurin bukatan mu. Ina ne wurin bukatan ku? Inda malikin muktadir, wajen Allah muke so mu kai mu.
In an je aljannan kuma ana zaune, in annabi ya ɗauki mutane ya kai su wajen Allah, to da kyar fa ake samun tasowa. Ba sa so su taso daga wajen Allah su dawo aljannan nan, sun mance da aljannan, wato zama wajen Allah ne ya fi musu kowanne. Shi kuma zama wajen Allah a wurin ɗan aljanna kamar yadda yake a duniya, mutumin da baya tuna Allah, baya tuna Allah sai lokacin sallah, to shi sai ran juma'a zai je a kai shi fadan Allah. Mutumin da kuma yake yawan tuna Allah, wani a kai shi kullum sau 5, wani kuma koyaushe annabi yake zuwa wajen Allah, yana tare da Allah, za a je tare da shi. Gwargwadon yawan yadda mutum yake da huzuri tsakaninsa da Allah a nan duniya, yake mance dukkan halitta ya koma ga Allah, to haka din ma sai ya mance da aljannar a kai shi wajen Allah. Da kyar ake taso su daga wajen Allah a kai su aljanna. Irin waɗannan abubuwa ana karanta su, ana yin imani da su, amma ba kamar yadda hankali yake ɗauka ba ne. Allah yana fadarsa, muna aljanna, Allah kai mu, a ɗauko mu a ce ku zo, annabi yana kira, za a je fadan Allah, kamar masafa kenan. Wannan ku ya koru ga Allah, amma wani iko ne na Allah, sai an je wurin za a gani, Allah sa a yi da mu. Wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul qamari. Yanzu za mu shiga suratul rahmani. Malamai sun ce abin da yasa ita wannan suran da muka wuto dukkan ta gabaki ɗaya babu alif lallan haƙuri, sauran guda biyu masu yawan nan su ma dukkan su ba alif lallan haƙuri, wato Allahu, sai sifofi sai zamiri. Saboda yawancin maganan surorin guda biyu akan maganganu ne guda biyu: menene imani, meye sakamakonsa, meye kafirci, meye sakamakonsa. To muka shiga wannajimi ta daidaita abun tsakanin kafiran da sakamakonsu da musulmin da sakamakonsu, musamman inda aka je wajen Kaba Kausai ne wanne wayannan ku suka dawo Lata wal Uzza, mu mutane mu suna Kaba Kausai ne wanne, su ku mutane suna Lata wal Uzza. To da aka shigo surar da aka shigo ɗin nan ta Iktaraba, to yawancin maganan kafiran aka yi ta yi da sakamakonsu a gajece. Ga yadda aka yi da mutanen Annabi Nuhu, ga yadda aka yi da mutanen Annabi Hudu, ga yadda aka yi da mutanen Annabi Salihu, ga yadda aka yi da mutanen Annabi Ludu, ga yadda aka yi da Fir'auna da mutanensa, kuma ga sakamakon su na duniya, ga sakamakon su na lahira. To da ƙarshe sai a kawo na aljanna aka faɗi nasu, ba yalwata shi ba, saboda za a shiga cikin Ar-Rahman a faɗe shi da yawa, shi na maganan aljanna. To ita wannan sura sai ta zoma da Ar-Rahman ɗin nan, saboda rahaman nan sifan Allah, to ita ta mamaye dukkan surar gaba ɗaya ita, wato ta fi magana akan jamala fiye da jalala, kamar yadda ita suratul Kamari tana magana akan jalala fiye da magana akan jamala. Ma'anan jalala da jamala sifofi ne na Allah, wato sifan mulki, sifan kyautan mai mulki. Wato yanzu abin da za mu shiga cikin kenan na Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana. Wannan sura tana ta sauka a Makka ne, tana da ayoyi 77. Tana soma da haka Ar-Rahmanu. Ar-Rahmanu ɗin nan shine sunan Allah wanda yake tajalli da shi na rahama akan dukkan bayinsa, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Shi Ar-Rahman ɗin nan wato shine tajallin rahama mai gama ko ina da ko ina, komi da komi, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Har ma da Iblis ya ji wannan sai ya je, to tunda aka ce rahmati wasi'at kulli shay'in, to shi kenan shi ma yana ciki. Yahuda Nasara su ma suka ce suna ciki, Arnawa suka ce suna ciki. Wa rahmatu kulli shay'in, sai aka ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna, amma zan rubuta rahaman nan ga wanda suke jin tsoron Allah. Wa yutuna zakata. Daga ƙarshe da aka sifanta sifan muminai dai, sai kafirai suka fita, shedan din ma sai ya fita. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, Allah mai yawan rahama ɗin nan, mai haɗaɗɗiyar rahama a duniya, wanda Arrahimu mai keɓantacciyar kyauta a lahira, shi Arrahmanu ɗin nan Wato zahirin sunan, baɗinin sunan Allahu ne da Allahu da Rabbu ne, saboda aikin da suke yi na Rabbu yana ɗaukan abin da yake ba shi ba komai ba ne, ya girmama shi ya mai da shi komai. Arrahmanu ko mai jin tausayin komai ne. Sai aka ce Arrahmanu, Allah Ubangiji Arrahmanu ɗin nan shine Allahwar Qur'ana. Tunda za a faɗi ni'imomi ne, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani, wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah kuke karyatawa? To babban ni'ima ita ce Alqur'ani. Saboda haka za a fara ambaton shi Alqur'ani, shi babban ni'ima wadda ta zo duniya tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka ne Alqur'ani, surar da muka fito kullun tana tallata mana mu kula da Alqur'ani. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir, wa laqad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. To Qur'anin nan shine babban abin da ya kamata musulmi yayi imani da shi, yayi riko da shi, ya nemi haddace shi, in abin ya gagara ya ta karanta shi, ya riƙe shi, ya imani da shi, ya aiki da shi, ya yi magani da shi, ya yi shari'a da shi, komai da komai da shi ake yi shi Alqur'ani a wurin musulmi. Mutanen da suke cewa wai an daura laya an zama mushriki, to layar in ba ta da bismillahir rahmanir rahim, amma in tana da bismillahir rahmanir rahim ai shine babban magani. Dama ana so a raba mutane da wani Allah ne, shi yasa aka raba su da shirku. Su layun mutan da wasu faratu ne na mushe suke daurewa, wasu abubuwa ne ruɓaɓɓu suke harhaɗawa, wasu haƙorin wata dabba da suke sawa, wasu wuri suke ɗaurawa, su yi layan da shi, su dogara da shi wai zai musu magani. To tunda an samu bismillahir rahmanir rahim babban magani ya zo, wa zai sake ɗaura haƙorin wani abu ko fatar wani abu ko mushen wani abu ya ce magani ne? A tunda an sa bismillahir rahmanir rahim an sa babban magani, to shine za a rubuta a sha da niyan magani, za a tofa da niyan magani, za a rubuta a laya a ɗaura da niyan magani. Duk wanda ya sukan wannan to ya soki sunan Allah. Sunan Allah ba a sukansa. Ni na taɓa ganin gidajen gwamnati in zaka shiga sai an sa maka laya, in ba wannan layan in kai bako ne ba za ka shiga ba. Wani ba aka rubuta ba bismillahir rahmanir rahim ba a layar, in za ka shiga gidan gwamnati sai an rataya maka laya a wuyanka, kuma ba bismillahir rahmanir rahim wani abu ne, in kuma ba shi ba za ka shiga ba. Haka masu shiga airport sai an rataya musu laya, sunan airport din da rikin airport aka rubuta masa ba bismillahir rahmanir rahim ba, amma ba wannan la ba za ka shiga ba. To saboda haka na gani a asibiti akan daura wa mutane wata laya a sama da zare sai a sa a hannunsu, laya suna zuwa musu wani magani daga sama. Na taɓa gani layar ake ɗaura a sama, marar lafiya kawo zare sai a ɗaura masa a nan wuyan hannunsa, sai layan tana kawo masa magani, tana kawo masa magani. To tun da laya a asibiti ta ba da magani, laya a gidajen gwamnati ta ba da magani, laya a airport ta ba da magani, wa zai ce bismillahir rahmanir ba magani ba ne? Sai ya ridda in ya ce bismillahir ba magani ba ne, sai ya ridda. Sunan Allah ka ce ba magani ba ne? Yanzu ka rubuta bismillahir rahmanir rahim ka wanke ka zuba shadda mu gani. A to ashe bismillahir rahmanir rahim magani ne. Sai na Umaru lokacin da yake mulki, lokacin Farisa ba su musulunta ba, Kisra ya yi ciwon kai ya dame shi, ya nuna likitoci sun duba sun duba duk ba sama masa magani ba. Sai ya rubuta wasiƙa zuwa ɗan uwansa basarake, sai na Umaru sarki musulmi, ya ce na da wani ciwon kai ya dame ni, likitoci sun yi sun yi ban samu magani ba, ko a ɓangaren ku ana samun wani irin magani? Sai na Umaru ce ana samu. Sai sa aka rubuta bismillahir rahmanir rahim aka yi laya da shi, sai ya suri wata hula mai daraja irin ta sarauta, sai aka ɓoye layar aka ɗinke a cikin hula, aka ce aka yi masa wannan hula in ya sa kansa zai warke. Sai je ya sa hula ko sai kan ya warke. Ta ce bismillahir rahmanir rahim. Sai na Umaru iyayi abu abu ya zama nasi. To saboda haka arrahmanu allama alqur'ana, babban laya kenan. Abin da yasa ake kiran laya laya ma ai al-aya ne, al-aya laya laya al-aya. Ka san muna ce wal ardi ko? To ba za mu ce wal ardi ba mu a kira abu ko? To ba za mu ce al-aya ba, sai mu ce laya.
Al-aya.
خلق الإنسان علمه البيان.
Khalaqal insana allamahu al-bayan. Saboda haka ne shi ar-rahmanu ɗin nan allama al-qur'ana, babban abin da yayi mana na rahama babu kamar sanar da mu al-qur'ani. Sanar da mu al-qur'ani nan shine babban ni'imar da Allah ya ba mu. Sannan khalaqal insana allamahu al-bayana, ya halicci dan adam koya masa bayani yadda zai magana, bayani yadda zai ba mu. Sannan khalaqal insana allamahu al-bayana, ya halicci dan adam ya koya masa bayani, bayanin yadda zai magana, bayanin yadda zai rubutu, bayanin yadda zai samu abun da zai amfane shi, bayanin yadda abun da zai cuce shi da yan uwansa. Duk da Allah ya sanar da dan adam wannan ilimi, ta wannan ilimin ne ar-rahmanu allama al-qur'ana khalaqal insana allamahu al-bayana. To a nan ne ake samun har waɗanda ba musulmi ba Allah ya sanar da su wasu abubuwan mamaki, su riƙa faɗin tsakanin nisan taurari da taurari da nauyin kowane tauraro da girmansa da yadda kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. Mu muna ƙasa, suna ƙasa, amma suna ba mu labari abin da yake sama na abin mamaki. Inda in ka ƙaryata baka da hujjan ƙaryatawa, in ka gaskata sai a barka da mamaki. Saboda haka ne khalaqal insana allamahu bayana ɗin nan, kamar yadda kwanan baya muka yi bayanin gaibun da ya shafi Allah shi kadai yake bance shi, da gaibun yake banci Annabi Muhammad shi kadai, da wanda yake banci annaba su kadai, da wanda yake banci siddiqai su kadai, da kuma wanda ya gama kowa da kowa, musulmi da kafiri, shine khalaqal insana allamahu bayana. Allah ya halicci dan adam ya koya masa bayani. Akwai wani bature da ake ce masa wai the man see tomorrow, wai mutum mai ganin gobe, ya ba da labarin shekaru masu zuwa, za a yi kaza shekaru masu zuwa fa. Kawuri ne, bature ne ba, ana rubuta abubuwan da yake wada kuma abun ya tabbata. Me kenan? Gaibu. To Allah ya sanar da kafuri gaibu, kai malami ka ce annabi bai san gaibu ba? Wanda kana gaba da shi kawai ka tuɓe masa dukkan rigunan nan da Allah ya sa masa har gaibun ma. Ga kafiri da man sweet tomorrow ya ke cewa? Eh? To ban iya ba. Har sunan mutumin ma mutane sun sani, masu boko, abubuwan da ya ba da labari duk suna faɗa mana. To in kafuri ya san tomorrow, ba ma tomorrow ba, shekaru masu zuwa nan gaba, in kana gaba da annabi sai ka ce bai san gaibu ba? Subhanallah. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, Allah mai baiwa mai ni'ima da yawa wanda ya sanar da musulmi al-Qur'ani. Mun gode wa Allah da ya ba mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu al-Qur'anin nan. Mun gode wa Allah. Ana kiran mu ne don mu karanta Qur'ani, don mu haddace Qur'ani, mu haddace da yaran mu al-Qur'ani, su tashi da halin al-Qur'ani da sanin al-Qur'ani, don su samu su imani da al-Qur'ani, al-Qur'ani ya zama kayan jikinsu. Saboda idan gaskiya ta riga ta zauna a zuciyar mutum, to ƙarya in ta leko sai ta juya da baya. Yanzu kamar misalin ɗakuna ne a tasha inda ake jiran ko jirgin sama ko wani abu, sai waɗansu mutane suka shiga da giya da matan banza da taba, aka cika ɗakin hutawa. Waɗansu kuma suka ce to kamun jirgin ne yanzu bari karanta izwi na, sai suka buɗe Qur'ani suna karantawa su kuma can, wani kuma na jan carbi. To wanda ya zo da giya sai ya tadda inda ake karatu zai shiga, in ya tadda waɗannan fa hayakin taba ya kaure, kowa da giyarsa yana rungumar mace yana dariya, sai ya shiga ko. To shi ko wannan mai Qur'ani in ya shigo ya tadda ana wannan hayakin zai shiga? Ba zai shiga ba, gidansa ba ne. Saboda haka wa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq sharru ilayhi. Zuciyar da tafi kowace kaunan alheri, zuciyar da ba a bari sharri ya riga ya shiga ba. In fa sharri ya riga ya shiga, to alheri da ya leka sai ya koma, ba gidansa ba ne. In da alheri ya shiga, to sharri in ya leko sai ya koma, yana jin tsoro. To saboda haka ake koya wa yara alqur'anin nan su san shi, sannan su haddace shi in Allah ya ba da iko. Sannan a wannan alqur'ani ya ishe mu komai da komai, shine muke alfahari da shi, da shi muke yin komai, da shi albarka annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai biya dukkan bukatunmu. Duk waɗanda suke neman su karya mu ɗin nan, da mu riƙe alqur'ani wane su su karya mu? Ba su karya mu ba.
Saboda haka mu riƙe alqur'ani, mu dawo da ƙarfi mu cikin alqur'anin da ma'anarsa da abin da ya ce mu yi aiki da shi, shine babban ni'imar da Allah ya ba mu. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana, shine ya halicci dan adam, Allahul bayana, ya bashi bayani, bayanin lugogi, ya san yadda yake magana, ya san yadda yake rubutu. An ce lugogin duniya sun kai 4,000, kowa da irin lugarsa, bakin da yake magana da shi, duk da Allah ne ya koya mutane.
الشمس والقمر بحسبان.
Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Babban ni'ima bayan alqur'ani, ash-shamsu wal qamaru, rana da wata, su ne manyan ni'imomi a duniya bayan alqur'ani. Domin Allah yana gaya mana cikin suratul qasasi, qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru la yatikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru la yatikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara. Ubangiji ya ce da na barku da dare kawai ba rana, ina za ku rayuwa, zai haska muku? To ai ba wurin zaman ma, ko ina taɓo ne, dama rana ne take busar mana da wuri mu zauna, babu ita, ko ina sai ya zama ɗanyen taɓo, ina za mu zauna, kuma ina za mu yi shuka, ina za mu yi girki, ina za mu yi ƙira mu samu faretani, babu in dare ne gaba ɗaya. In kuma rana ce gaba ɗaya ta zarce, ba rayuwa. Ranan nan in ta yi zafi da rani ma sai mu rasa inda za mu sa kanmu, balle in ta zarce kullum ta miƙe tana ta ƙona mu. In ta zarce ta miƙe tana ƙona mu, ina. To saboda haka ne Allah ya yi mana dare, ya yi mana rana. Saboda haka babban alheri ne ya sako mana rana ta busar mana da guri, ta busar mana da abin da muka shuka, ta kummuran mana da shuke-shukenmu tare da iska, tare da dare kuma wata shi ma yana yin nasa tsakanin su dai, amma Allah ne yake yin komai, ya bar waɗannan ne don su zama sababi. Ash-shamsu wal qamaru, wato rana da wata, bihusbanin suna tafiya cikin lissafi, kowanne ya tafiya kullum fi falaki yasbahuna, kowanne na da itatuwa yasjudani, dukkan su masu sujada ne wa Allah, gabaki ɗayan su masu sujada ne ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, komai ya san irin sallar da aka bashi yana yin ta, komai ya san irin tasbihin da aka bashi yana yin sa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, wato nan yana daidai da inna Allah faliqul habbi wan nawi. Allah shine ya halicci ganyaye masu tsire-tsiren shekara ɗaya da kuma itatuwa masu miƙa su shekaru. Wato kowanne shi Allah da su yake raya mu, ƙwayoyi kaman shinkafa, dawa, gero, masara, acca, abubuwa ne na ƙwayoyi. Wan najmu wash-shajaru, wan najmu ciyayi masu tsirowa wanda muke rayuwa da su da mu da dabbobinmu. Washajaru da itatuwa masu rayuwa wanda muke samun ƴaƴansu muna ci da mu da dabbobinmu. Su ma bayin Allah ne masu sujjada wa Allah. Wan najmu washajaru yasjudani.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Yana da cikin manyan ni'imomin Allah da ya ɗaga mana sama, muna samun ruwa ta can, muna samun iska ta can, muna samun fili na jin daɗi a saman nan ta inda rana da watan suke bi. Rafaha, Allah ya ɗaga ta daga fafataknahuma, Allah ya raba ƙasar da saman, ya ɗauki sama ya yi sama da ita.
ووضع الميزان.
Wa wada al-mizana, sai Allah ya aje ma'auni mizan, wato ma'auni, kowanne abu yana da ma'auninsa. Ita rana tana da ma'aunin tafiyarta a cikin falakinta, watan yana da ma'aunin tafiyarsa a cikin falakinsa, kuma kowane abu yana da ma'auninsa. Ubangiji yana nuna mana kenan mu mu yi adalci, kowane abu mu sa shi a mizani mu yi adalci. Mu ɗin nan kamar yadda halittarsa duka tana tafiya cikin mizani da adalci, to mu ma mu tafiyar da lamarin mu cikin mizani da adalci. Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ina cewa idza balakum anni shay'un fazinuhu bi mizani shar'i, kuma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Idan an ce muku na faɗi wani abu, to ku nuna abun wa shari'a. Idan shari'a ta ɗauka ta ya daidai da shari'a, to ni na faɗa.
In bai daidai da shari'a ku jefar, ban faɗa ba. Mizanin shari'a na baku. Shehu Ibrahim ya ce, to ai Shehu mu Shehu Tijani ya tura mu nemi ilimi kenan. Banda wanda yake da ilimi ya iya auna abun ya san mai kyau da mummuna, ai sai mai ilimi. Ya tura mu kenan mu nemi ilimi mu yan Tijaniya. Saboda haka sai mai ilimi ne yake aunawa din ya san mizani yayi daidai ko bai yi daidai ba. Wanda bai sani ba ina zai sani? Wa wada al mizan.
ألا تطغوا في الميزان.
Allah ta danga fil mizan. Allah ya aje shari'a, ya aje komi da mizaninsa. Allah ta danga fil mizani aw ful kayla wala takunu min mukhsirin wazinu bil qistas al mustaqim wala tabkhasu an-nas ashya'ahum. Wato in mizani na sikeli ne ku auna shi daidai banda zamba, kada ku rage wa mutane abincinsu. In au na mudu ne, au ful kayla ku cika mudu, kar ku yi tarfifi, kar ku yi yafatawa. In zaka sayar ka kamfata, in zaka saya ka kamfata, in zaka sayar kuma ka yafata, kar ku yi haka. Ku cika mudu, ku daidaita mizani.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Wa aqimul wazna bil qisti wa la ku daidaita awu na sikeli bil qisti da adalci. Ku daidaita awu bil qisti na sikeli kenan. Wa la tukhsirul mizana, kada ku asarantar da mizani, ku sa mutum yayi asaran kayansa. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala tukhsirul mizana. A cikin kowane abu kuma ka daidaita da mizani. Saboda haka an umurce mu yi adalci kenan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani. An Allah yana umurtan mu yi adalci, mu kyauta. Wala tukhsirul mizan warda.
والأرض وضعها للأنام.
Wal arda wadaha lil anami. Bayan Allah ya faɗi ni'imar samun alqur'ani da ni'imomin da ake samun su wajen rana da wata, da ni'imomin da ake samun su wajen shari'a da daidaita komai cikin adalci, kuma Allah ya ce shi ne ya shimfiɗa wannan ƙasa, walarda wada halil anami. Wannan ƙasar kuma Allah ya shimfiɗa ta ne, ya shimfiɗa ta ne don talikansa. To idan malamai sun ce Allah ya yi duniya don manzon Allah, maƙiyansu ce karya ne. Malamai sun ce Allah ya yi duniya don manzon Allah, maƙiyan manzon ce karya ne, karya ne. To wai don wa aka yi? Ba a Allah da ya ce walar da wada halil anami, wannan ƙasa na shimfiɗa ta ne don talikaina. Wane ne sayyidul anami? Waye shugaban talikai? To ashe kenan in ka ji namu da mai shi. Kuma ayar Bakara tana cewa huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah ɗin nan shine ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa ɗin nan, shi ya halitta domin ku aka halicci wannan duk abin da yake bayan ƙasa domin ku aka yi, ku ƴan adam. A cikin mu ƴan adam din ba waɗanda Allah ya ce ulaka alaihim la'natullahi, ba wanda Allah ya nuna ce su kan Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, mu ma mun taimaka mun la'ance su, ulaka alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Su ma domin sun aka yi, da domin su a la'ance su. To sai ayar suratul La'rafi ta kasa abin a feyi feyi, kowa ya ɗauki nasa. Yace qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayati ad-dunya khalisatun yawm al-qiyamah. Yace ya rasu ka tambayi mutane wane ne ya ce musu na haramta kayan jin daɗi da arziki a duniya, wace? A ni dai komai na sa masa iyaka. In an kai geji inda zai cuce ka ko zai cuci mutane zai ce tilka hududullahi fala ta tadduwa, kada ƙetare ka zo iyaka. Amma ban haramta mai abin daɗi ba. Ai abubuwan da zaka shafa ka ji daɗi, da abubuwan da zaka gani ka ji daɗi, wato launi mai kyau kenan, da abubuwan da zaka sansana ka ji daɗi, kamshi kenan, da abun da zaka ɗanɗana ka ji daɗi ko zaƙi ko garɗi, da abun da duk zaka ji daɗi ko menene na arziki dai ko menene, ai ban kawo shi duniya ba sai don muminai. Zan nanata. Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, ka gaya musu wane ne ya haramta kayan adon jin daɗin duniyan da Allah ya kawo Li ibadihi, don bayinsa. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizqi, da kayan ado, wato gidaje ne, motoci ne, mata ne, shimfiɗa ne, riguna, duk abin da idonka zai gani ka ji daɗi dai, shine zinatullahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizqi, da abin jin daɗi na rayuwa wanda zaka sansana ko ka ɗanɗana ko ka sha ko ka shafa. Wat tayyibati min ar-rizqi, kul ka gaya musu, hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Wa'annan kayan jin daɗi da arziki duk ban kawo shi duniya ba sai don muminai a duniya dai. Khalisatun yawmal qiyama, amma in an je lahira kan su kadai ba mai taba musu. Rahamaniya kenan da rahimiya. A nan duniya kowa da kowa ya samu albarkan muminai ne, amma a lahira kan kowa zai ɗauki hanyar sa ne ya tafi sharran yarahu khairan yarahu. To misalin wannan abu kamar babba ne yayi bako masoyinsa babba, babba ne yayi bako masoyinsa babba, saboda murna da shi sai ya shirya masa dina, aka yanka dabbobi, aka kawo abin jin daɗi, aka kawo komai, aka sa kujeru, aka sa sunayen manya, kowa da sunansa akan kujera. Aka yi ta kawo abubuwan, aka yi ta kawo abubuwan, ana za ka je ka ɗebo da kanka ne ko za mu ɗebo maka, ana yin haka, ana kawowa, ana kawowa. Shi kenan sai babban mutumin nan da mutanen da ya zo da su da waɗanda aka gayyata na gari suka ci, suka koshi, suka bar abin, saboda babba ne ya yi shi mai yalwa. Sai aka ce kai, a nemo masu cin abinci, a nemo almajirai a gari. Aka nemo almajirai suka zo suka ci, ya saura. Kai, a ce a nemo duk mai cin abinci ya zo ya ci. Aka nemo masu cin abinci suka zo suka ci, ya saura. Sauran sai aka ɗiba, sai aka zubar a juji, da aladu, da kaji, da karnuka, da komai, angulaye suka yi ta ci. Su ma domin su aka yi? Su ma domin su aka yi? Lokacin da aka sa abincin akan tebur, akan kujera, angulu ya isa ya zo, kare ya isa ya zo, alade ya isa ya zo, agwagwa ta isa ta zo, kaza ta zo. Amma an zubar a juji fa, to amma su ma domin su aka yi? A kafiri a jujin Allah yake ci, a kwatamin Allah yake sha, ba yi domin sa ba. To wai wane ne ake bi ne a zan mumini din a samu wannan gata? Wa ake ki ne a san wancan la'ana? To in an ce Allah ya yi duniya da lahira don annabin ji Qur'ani, sai ku ce ƙarya ne, ba domin annabi. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. To na ji, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. To wai yanzu da jinnan da linsa duk suna ibadar, suna sallah biyar ne? Sai Allah yadda ya ga dama yake shi, fa'alu lima yuridu ne. A ina maganar sa akan hikima, bisadul hikima ko bisadul mashi'a. Wanda ya sani ya zo bisadul mashi'a sai ya fassara a bisadul mashi'a, wanda ya sani ya zo bisadul hikima sai ya fassara bisadul hikima. Haka Allah, inda Allah ya yi umurni mutane su bauta masa ne akan bisadul mashi'a, ba kafiri ko ɗaya, wane mutum? Allah ya ce ka zama musulmi, ka ce ka ki, wane kai? Amma ya fara bisadul hikima ne, shikenan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shikenan sai ya zama wallahi ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. A kira mu gaba ɗaya, amma sai a nuna binan wancan ƙwace bitan. A kira mu gaba ɗaya mun tauce haka, kamar yadda ɗan sanda ke ba da hannu, kai haka, kai haka. Amma daga farko an kira mu gaba ɗaya ne fa. To an san kowanne lambar motarsa, an manna takarda a jikin mota, B mene, VIP, sai haka, wani kuwa ce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi kowa aka raba shi da an masa asara. Makiya annabi suna karatu, suna tafsiri, suna kin annabi, suna cusa mutane kin annabi. Allah ya kiyaye mu sharrin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal arda wada'aha lil anami, wannan ƙasa Allah ya shimfiɗa ta ne dan talikai. Annabi shine sayyidul anami sallallahu alaihi wasallam.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam. Wannan ƙasar da muka shimfiɗa domin ku, fiha fakihatun, akwai abubuwan marmari na jin daɗi da yawa wanda bai lissafuwa, sai Allah ya san iyakarsu. Fakihatun wan nakhlu zatul akmami, haka kuma akwai dibinai masu kwasfa, wanda in kwasfa ta fashe sai kaga wani abu zane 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 na hudan dabino din, an jera shi, an zana shi. Abin da za aka ambaci dabino da farko a cikin abubuwa, Saboda shine yawancin abincin mutanen Madina da mutanen Makka da Laraba, shine babban yawancin abincinsu, saboda haka shi suka fi sani.
والحب ذو العصف والريحان.
Wal habbu zul asfi war raihan. Haka kuma shine ya halicci kowace ƙwaya, kowace ƙwaya. Zul asfi mabucin ƙwaya wadda take da kono, wadda take da kaikayi, war raihan da kuma kayan kamshi, duk Allah ne yayi wannan. Wato ya ambaci itatuwan abinci, ya ambaci ƙwayoyin abinci. An ce habbu ɗin nan ya ɗauki shinkafa da masara da gero da dawa da dukkan ƙwayar da ake ci da kowace ƙwaya. Wal habbu zul asfi war raihan, shi ya halicci kuma itatuwan kamshi. Nan kuma idan mutum ya ci abinci ya ji daɗi, ya samu wurin kwanciya ya ji daɗi, ya sha ruwa ya ji daɗi, yana son ya ji kamshi, to jin kamshin nan wannan ma shi ma ni'ima ne. Saboda haka ake sai da kwalbar turare da tsada, a sai da garwar ruwa kuma da sauƙi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Abinda yasa aka faɗi shi ma kamshin daban bayan an faɗi waɗancan, shi kuma ruwa abin da yasa aka ce Allah ya yi shi da sauƙi saboda rahamar sa ɗin ne. Wato ruwa da ya yi tsada kamar turare ba za a rayu ba. Ruwa fa sai an sha ake rayuwa, sai an yi alwala ake musulunci yake rayuwa, sai an yi wanka musulunci yake rayuwa. Turare fa sai ka gama jin daɗi duk gaba ki da ka zo ka fesa shi kamar da wasa. Saboda haka yake da tsada, sai wanda ya isa ne yake neman sa, shi yasa yayi tsada din. Amma ruwa kowa yana son, saboda haka neman Allah ya bar iska ba sayarwa, in dai ba taya kake so ka zubawa ba, ba za ka sai iska ba. Saboda in an raba mutum da iska yanzu zai mutu. Saboda haka an sa ruwan sha na jinjiri a hannun uwarsa, an sa nonon jinjiri a maman uwarsa, amma iska ba a sa a hannun kowa ba, Allah ke bashi. Don yan ba uwar ta yi bacci ba sai ya mutu. To saboda haka Allah ne yake bashi numfashi, yana shan iskan nan, ba wani tsakaninsa da Allah, Allah yake bashi. To wannan duka alherai na Allah ne, ya baka iska ka shaka ka rayu, ya baka ruwa ka sha ka rayu, ya baka nono ka sha ka rayu, ya baka abinci, ya baka nama, ya baka jin daɗi irin na turare. Wal habbu zul akbar raihan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Ya ku jama'ar mutane da aljannu wanda zai zo nan gaba, ya ma'ashar aljinni wal insi, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. A cikin waɗannan ni'imomi na Allah waɗanda muka ambatan nan, wanne ne kuke ganin kaman ƙarya ne? Akwai? Babu. Annabi ya karanta wannan sura daga farko har ƙarshe, sahabbai suna shiru, sai je aljannu sun fi ku kyakkyawan amsa. A wadi Nakhla kowace aya na karanta in nace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani, sai aljannu suke fa ma bi ayyi ala'ika rabbana nukazzibu wa lakal hamdu. Ya Allah, ba ma karyata kowace ni'imar ka, muna godiya. Kowace aya karanta wa aljannu sai ce ya Ubangiji mu, ba ma karyata kowace ni'imar ka, muna godiya. Amma kuna karanta har na gama kuna shiru. Ya ga sahabbai haka. To muna godiya Allah akan dukkan ni'imominka bayyanannu da boyayyu da manya da ƙanana da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda suke tabbata da wanda suke lalacewa. Ka san ni'imar kuruciya tana lalacewa.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير وخلق الجان من مارج من نار. Shi Allah Ubangiji ɗin nan wanda ya halicci ɗan Adam, ya koya wa musulmi Alƙur'ani, ya koya sauran waɗa kuma bayani, kowa da kowa, ya saukar da waɗannan alheri, ya shimfiɗa waɗannan alherai, waɗansu a sama, waɗansu a ƙasa, waɗansu na abinci, waɗansu na rayuwa gaba ɗaya. Shi Allah nan shi ne fa khalaqal insana, shi mutumin nan da aka yi alherin domin sa, shi ma fa kansa ba bako ne daga wani wuri ya zo aka karrama shi ba, shi ma Allah ne ya yi shi. Khalaqal insana min salsalin kal fakhiri. Allah ya halicci dan adam min salsalin, daga ƙasa, kal fakhiri. Amma salsalin wato wani wuri a ce Min ɗinin lazib, wani wuri ce min ma'in mahin, wani wuri ce masnun, wani wuri a ce kwaɓaɓɓen ƙasa wanda aka nuka har ta yi wari, wani wuri aka ce an halicce shi da ƙasa da taɓo mai mannewa, wani wuri a ce an halicce shi da ƙasa, wani wuri a ce an halicce da ruwan maniyi. To duk waɗannan abubuwa ba kamar yadda kafiran China suka rubuta ba. Kafiran China suka rubuta sun ce Alkur'ani ya warware wurin da kansa kaza kaza kaza. Wani wuri ce ya halicci mutum da ruwa, wani wuri ce ya halicci mutum da maniyi, wani wuri ce ya halicci mutum da ƙasa, wani wuri ce da tabo, wani wuri ce da kwababbiyar ƙasa mai wari, wani lokaci a ce ya halicce shi da ƙasa mai kama da tulu. To wanne za a riƙe? Duk za a riƙe. Asalin ɗan adam dai na farkon adam ɗin kansa ƙasa aka tara aka kwaɓa shi, an tara ƙasa mai sunan ƙasar ƙasa. In an haɗa ta da ruwan, lokacin da ba haɗa ruwan da ƙasa mai sunan ruwan ruwa. To ga ƙasa ga ruwa, min turabin ga ma'in. To in an haɗa an kwaɓa, abin da aka kwaɓa mai sunansa taɓo, taɓo ko min ɗinin kenan, lazibin mai mannewa a hannu. To idan aka ajiye shi zuwa wani lokaci har ya daɗe, aka ji yana ɗan wari-wari, mai sunansa laka mai wari-wari, masnunin kenan. To daga ba in an gina shi, an shirya shi, an gama gininsa har ya zama kamar tulu ginanne, shine min salsalin kalfa khairi a nan. Wato kamar yadda masu ginin tukunya suke gina tukunya, sai an biyo ta wannan hanyar da na faɗa, ga ruwa, ga tabo, ga laka, ga gini yana mannewa. In an gama sai a sa a rana ya bushe. Idan ya bushe sai a sa wuta a ƙona shi. In an ƙona shi ya gasu, to sai ana ƙwanƙwasa shi a ji muryan yana da lafiya ko bai da lafiya. Shine kalfa khairi din, salsalin wato kalfa khairi, kamar tukunya ginanniya wanda in ka kwankwasa za ka ji shi. Don in ana so a san tukunya tana da lafiya ko ba ta lafiya, kwankwasawa ake yi. Saboda haka in an gama dan adam, an gama komai da komai, sai a kwankwasa a ji alheri ne zai fito a cikin muryar ko sharri ne zai fito. In tana da kyau, in an ji muryar tana da kyau to alheri, in an ji muryar ta ɓaci to ya ɓaci. To min salsalin kalfa kheri, kaman ginin tukunya wanda ake kwankwasawa. Wa khalaqal janna min marijin min nari. Yadda ya halicci dan adam da ƙasa, haka ya halicci aljanu kuma min marijin, daga harshen wuta, min nerin harshen wutan, daga wuta aka halicci su aljannu. Saboda haka dan adam bai cika son motsi ba sai dai dole. In kaga dan adam ya motsa, to wani abu aka sa mai motsi ya motsa shi. Rai kenan, rai da baya son yi kawai ɗin nan, to shi aka cusa masa shi ke motsa shi. Ɗabi'arsa ba motsi ba ne, shi ƙasa ne. To saboda haka su kuma aljannu ɗabi'ar su ɗabi'ar wuta, war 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 haka, babu ba natsuwa. Aljannu kenan ba natsuwa, kamar yadda harshen wuta ke faf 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 ɗin nan, haka su ma aljannu suke. Min marijin min neri. To su kuma mala'iku min nurin, shi kuma annuri gama wuri yake a cikin natsuwa, shi annuri. Saboda haka mala'iku suke da natsuwa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allah ya halicci mutane da ƙasa, ya halicci aljannu da wuta, ya halicci mala'iku kuma da haske.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. A cikin waɗannan ni'imomi da na ambata, waɗanne ni'imomi ne kuke ƙaryata kuna ganin ba haka ba ne? Duk haka ne, mun gode Allah.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbul mashriqaini wa rabbul magharibain fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ar-rahmanu ɗin nan shine rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. A cikin wasafati yana ce rabbul mashariqi wal magharibi. A cikin suratul ma'arij ke mashariqi wal magharibi. To a nan mashriqaini, Mashriqi wal magharibi a cikin surar Muzammilu, ubangijin gabar da yamma, mahudar rana da mafaɗar rana. A nan kuma ce mahudar rana guda biyu da mafaɗar rana guda biyu. An riga an san dai rana in tana fitowa a lokacin funturu ta fi kusa da kudu kudu, in a lokacin zafi ne, zafin rana, garji rana ta fi kusa da arewa arewa. Kaga mashriƙai ne kenan. Kuma tun da yake a cikin kwana 360 da take yi a shekara, kullum inda ta fito yau ba nan take fita jiya ba, shine mashariki wal magharibi, wato mafita masu yawa da mafaɗa masu yawa. Rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini, Allah shine ubangijin mafudan rana guda biyu na rani da damana da mafaɗan rana guda biyu na rani da damana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Wannan ranan da na ambata da alherin da take kawowa a cikin wannan da ni'imomi, wace ni'ima ne kuke ƙaryatawa cikin ni'imomin Allah Ubangijinku? Babu, duka mun yarda mun gode.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hada koguna guda biyu, kogin ɗaci na Maliya da kogin ruwan daɗi na Furat, suna haɗe wuri ɗaya, za su haɗu kuma ba wanda zai ɓata wani. Na mai zartsin ba zai shiga mai daɗin ya ɓata shi ba, mai daɗin ba zai shiga na zartsin ya sa shi ya daɗi ba, kowanne da aikin da yake yi. Wannan zuciyar mumini, wannan zuciyar kafiri, kowanne kuma yana da amfaninsa. Marajal bahraini yaltaqiyani, suna saduwa, bainahuma barzakhun, amma akwai tsari tsakaninsu, la yabghiyani, ba sa yi wa juna ta'adda, ba wani baya hana wani aiki. An kawo lokaci? An kawo lokacin tumur ne? Eh? Eh? Oh, to. Bismillah, tambaya.
Zuwa ga lisanin shari'atul haqiqa Maulana Shaykhul Islam. Ina son shehu ya yi mini bayani domin na ji wasu malamai suna cewa akan bid'a, yana cewa duk abin da babu shi a cikin musulunci an kawo shi ne, to wannan abun bid'a ne.
Kamar jirgin sama kenan, kamar mota? Kamar jirgin sama, kamar mota, kamar lantarki, kamar telcos, kamar telefon, kamar salula, kowanne yake nufi. Dun wannan duk babu su zamanin annabi. Kuma Allah ba a iyakance shi, ba a tambaye sa dan me wannan abu kawo shi zamanin annabi sai kawo shi zamanin talakawa. Ba wanda ya tambayi Allah wannan.
Zuwa ga
Shi dai jahili ne wannan magana. Malamai sun kasa bid'a kashi biyar. Akwai bid'a wajiba, dole dole sai an yi ta. Yanzu zuwa haji menene? Wajibi na kan mai iko ko? To dole sai ka hau mota, ka hau jirgin sama, bid'a wanda annabi bai yi ba. Dole kuma sai an maka passport, kuma dole ma sai ka sa kuɗin ka cikin bankin riba na haramun. Wannan duk dole ne sai ka waɗannan. Wasilatun ila wajibi wajibun, kuma bid'a ne. Haka kuma yanzu karatun da muke yi na littattafai ɗin nan ɗab'i, in ka ce kar a karanta littafin ɗab'i bid'a ne, to ka hana karatu kenan. Domin qur'anai duk na ɗab'i ne yanzu yawancin su, ko na hannun ne ma an mai da shi ɗab'i yanzu. To duk wannan bid'a ne a wurin sa shi wancan mutumin kenan. To kaga ya hana musuluncin gaba ɗaya, tunda an hana littattafai masu ɗab'i kar a karanta, qur'anai ɗab'i kar a karanta, kuma kar a hau mota, kar a hau jirgin sama a je Makka, kuma kar a hau mota ma a je masallacin Juma'a. Duk ya hana wannan, bid'a ne. Sai dai a hau jaki, in ba da jaki a tako da kafa. Kafan ma kar a taka takalmi irin na zamani yanzu, a nemo irin na da na fata a taka. To wannan don ai rayuwa ba za ta yi mun ba kaza bidiya kashi biyar yadda malamai. Me yasa jahilai suke magana cikin addini? Su baro malamai maganar su mana.
Zuwa ga halifar Tijjaniya Maulana Shaykhul Islam Ɗahiru Usman Bauchi, ina son shehu ya yi mini bayanin wannan aya, summa atimmu siyama ila layl. Na ji wani malami yana cewa a cika azumi zuwa dare.
Ai faduwar rana ai shine dare din. Faduwar rana shine dare din. Daga alfajir ya keto ya zan alfajir sadiq ya yi fari. To daga nan za a kame baki, ba za a jira sai rana ta fito ba, za a kame baki. To daga nan in rana ta faɗi to dare ya shigo.
Sai a sha ruwa, sai ma an sha ruwan tukuna ake sallar magariba, in ji manzon Allah.
Alhamdulillah.
Allah taimake mu, Allah ya kiyaye mu. Jama'a, ai ta addu'a fa, ai ta addu'a. Najeriya tana bukatan addu'a, musamman mu musulmi. Ai ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilun nan 12,000 har sau 12. A riƙa karanta wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza 70,000 70,000. Ai ta addu'a hasbunallahu wa ni'mal wakilun, a riƙe, a riƙa karanta laqad ja'akum 66 shida. Allah ya mana maganin abin da yake damun mu ɗin nan na yanzu. Allah ya mana maganin abin da yake damun mu a Najeriya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya taimake mu. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya karya kafirci, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya jiga mu, jigan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya jiga musulmi maza da mata, rayu da batattu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'ar mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.
Zai bi wannan malami, haka aka yi ya bi Shehu Tijjani.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.